Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Real Oganniya Hasina. A yau na zo muku ne da wani ɗan tsokaci, ko na ce jan hankali, ko kuma kai tsaye ma na ce muku tunatarwa akan wannan al'amari na COVID-19 da ta yi sanadiyyar durƙushewa tare da dakushewar abubuwa da dama ta fuskar tattalin arziki, dakushewar zumuncinmu, shigar tsoro da ɗarɗar gami da fargaba a tsakanin al'umma, kawo naƙasu daga wasu daga cikin ibadunmu da ma dai sauransu. Gashi yanzu ta kai ta kawo gwamnoni da dama sun umarci al'umma da su zauna a gida domin kariya daga wannan annoba, da ma ci gaba da yin bincike game da wasu da ke lungu da saƙo domin tantance ingantacciyar lafiyar wanda ake hasashe game da ita wannan annoba. Na san za ku ce yau kuma oganniya ta nan aka ɓullo? Ƙwarai kuwa. Gaskiyar magana, al'amarin fa ya wuce yanda wasu ke tunani. Domin wasu suna ɗaukan al'amarin abun kamar almara, kamar a fim, kamar wasa da sauransu. Amma fa al'amarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce kafatanin dukkanin al'umma mu zauna a gida. To abin tambayar fa a nan shine, shin dan Allah wanda bai tara ya ajiye ba mai zai ci a gida? Macen kuma da aka mutu aka bar wa marayu ita ke fita ta nemo domin ta yi ɗawainiya da marayun nan, me za su ci a gidan su ma? Ba wai fa zama a gidan bane babban tashin hankali da tayar da muƙamuƙi ba, a'a, irin halin da rayuwa ta zama a yau. Tun ma fa kafin zuwan COVID-19 da ma dokar zama a gida, dama rayuwar bayin Allah tilka wujudullahi take, balantana kuma a yau an wayi gari da cewar a killace kai, ba shiga ba fita. Wai Allah na. A tun kafin hakan ma muna cikin wani hali da magidanci mai ƙananun yara da mata sai ya wayi gari ba shi da ko aninin da za a sarrafa don ya zama na hatsin da za a kai bakin salati. Sai dai fa in ya fita, shi ma dan zai fita ne ba wai dan yana tunanin zai samu ba, sai dai yayi jiran tsammanin warabbuka. Domin da yawa yawanci sai su fita su kai dare ma ba su samu ko taro ba, haka za su dawo an kai da nisa ne a samu wani mai ƙarfin gwiwar da zai iya tambayar wani daga cikin abokanansa ko na kusa, maƙota haka, makusantansa. Da ƙyar ne zai iya samun ƴar 200 domin kada ya koma gidan haka bai san halin da iyali za su shiga ba sakamakon rashin abin da za a kai bakin salati. Wasu kuma da yawa suna ma tsoron tambaya saboda abin da Malam Bahaushe yake gudu, ka fita ka karya billanka, ka buɗe cikinka wani ƙato ya gama ji tsaf. Amma abin takaici a ƙarshen sai ka kai intaha ya ce maka Allah ya baka haƙuri, shi ma kaza kaza da dai wasu maganganu. To hakan shi ke ƙara tasirantuwa a zukatan wasu da yawa daga cikin al'umma. Gashi suna buƙatar taimakon, amma gudun hakan sai su haƙura su miƙa wa Allah ya Wahabu mai kun fa yakunu al'amuransu. To a yau kuma mun samu kanmu cikin babban ibtila'i wanda jarrabawa ce daga Ubangiji ta dokar zama a gida har na tsawon kwana 7. Wanda ba mu da yaƙinin shin iyakar mako gudan nan za a taƙaita ko kuwa. Al'umma suna cikin wani hali domin daga sanarwar cewar nan da kwana 3 za a rufe zirga-zirga zuwa jiya da aka rufe garin, al'amuran fa sun sha kan duk wani mai numfashi a doron duniya. Duk dauriyar bawa, duk taurin zuciyar bawa, sai lamarin ya taɓa masa zuciya. Domin wani in ya ci ya tayar da kai da arziki, wani na ranar ma da za a ci, kamar yadda na faɗa a baya, sai ya fita ya nema. To mutumin da ke dambarwa akan wanda za a ci yau ma ina ya ga damar tanadar na tsawon mako guda? Ya ilahal alamina, bayin Allah ya za su yi da ransu? Duk wani abu da zan faɗa, na san wanda ke zaune cikin gida bai san fa komai game da hakan ba, sai wanda ya fita a tsakanin shekaran jiya da jiya, musamman ma dai jiya. Zuciyata ta raurawa iya matuƙar raurawa. Gaɓɓan jikina ya yi sanyi. Duk wata jijiya da ke amfani a jikina ta amshi saƙon, domin lamarin ya girgiza ni, na kuma tausaya wa al'ummar musulmi wanda ba su da cin yau bare na gobe. Domin yadda idaniyata ta dinga ganin cincirindon mutane wajen sayar da kayan masarufi, kawo daga kayan miya, kayan awo da sauransu, ana dambe da cushe-cushe da turereniyar juna, kai ka rantse wajen rabon sabil ne. Amma kash!
Ba wannan ba ne ba. Da kuɗinka ka je siya, amma kafin ka samu sai ka ci kwakwa, ka fidda baƙin gumi, sannan ma gaba ɗaya sai kana da ƙarfin tuwo za ka samu. Hango cincirindan yaran da na yi daga gefe ne, mata da kuma yara, ya sa na ƙara jin ruɗani, domin ina hasashen su ba su da mai ƙarfin ƙwanjin da zai iya zuwan musu siyayya. Suna dai gefe suna jiran a samu sassauci su siya. Ban ƙara yankewa da tsammani ba wallahi sai da na zo giftawa ta wata na'urar niƙa irin na gari ɗin nan. Kuma yara sun fi yawa da kuma matan aure. Abin da ya fi ma ɗaure min kai irin ganin wasu da na yi kwanon dawa ne ko masara a cikin buhun da ban tantance ba, amma dai hatsin ne. Wasu bai gaza kwano 3 ba, wasu kwano 2. Babban abin tausayin da tashin hankalin gami da tambayar, shin kwanon masara 3 idan iyalai da yawa ne, ta yaya zai ishe su kwana ɗaya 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 har 7? A hakan ma na lura wasu ba ruwansu, domin suna ganin sun sami abin da za a kai bakin salati tsawon kwanakin nan. Ya ilahi, jama'ar al'ummar musulmi, ina talaka zai sa kansa a wannan lokacin? Don haka ina kira ga masu hannu da shuninmu da ma duk mai ruwa da tsaki cikin lamarin taimako da su fito don Allah, don Annabi, su haɗa hannu waje guda, su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen zuba adashin da ba a ɗaukansa sai fadar taskar Ubangiji mai yi a lokacin da ya so, da yanda ya so, da inda ya so. Na san da yawa suna jin mu suna kuma tare da mu. Ba wai masu hannu da shunin fa su je su miƙa wa gwamnati taimako ba shine, a'a, saboda da yawa in aka kai ga gwamnati, talaka na cikin surƙuƙin lungu bai sai san ana yi ba ma. Na san kana tare ko kina tare ko kuna da su a kusa da ku, akwai cikin dangi, akwai unguwanninku, akwai kusa da inda kuke kasuwanci. Idan ba ku kusa da ƙasar, kuna da halin taimako, akwai a kusa da inda ƴan uwanku ko abokanku suke. Don Allah masu hali su fito a yi taimako saboda Allah da manzon Allah. Musamman yanzu da za mu shiga watan ibada, watan alfarma, wato watan azumin Ramadana, lamarin fa zai ci tura, za a shiga wani hali wanda ba ma fata, sai dai ga mai tafiya ne fa zuwa wani birnin ya hango ƙaton kogon dutse maimakon shiga garin, kun ga dole ya riski kansa da faɗuwar gaba har da firgici. To don Allah mu samu a shishiga lungu da saƙo domin tallafawa al'ummar musulmi, domin rashin taimako zai taka muhimmiyar rawa wajen rugujewar rayuka da dama. Fatan mu Allah ya bawa masu halin yin taimakon nan cikin ikon Allah, ya taimaka ya kuma saka musu a mizani, ya ba da lada. Allah kuma ya datar da mu, ya sa mu dace. Allah ya yaye mana wannan annobar ya kuma gafarta mana zunubanmu, domin wannan babban ibtila'i ne, mun kuma kaucewa hanya ne, hanyar Allah. Ya kamata mu dage da istighfari domin tabbas tarin zunubanmu sun yi yawa. Hakan yasa Ubangiji yake wa'azi da kansa a duniya baki ɗaya. Astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Yar uwarku a musulunci Hassana Nabilisi Bako, Real Oganniya Hasina. Wannan saƙon tunatarwa ne daga tashar White Blood Multimedia, wanda ita ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku duk wani shiri da kuke samu.